سوقهم يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم.
Wanda suka amsa gayyatar mu suka ziyarci wannan guri da albarka, alfarma wannan program da muke gabatarwa duk shekara na Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To bana ma sai muka samu jinkiri, amma jinkirin sai ya zama tuntuɓe ya rubuce, sai ya zama da zamu kaɗa'i na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sannan kuma za mu yi kaɗa'i na maulidin Sayyida Fatima salamu alaiha. Ba da ɓata lokaci ba, saboda kamar mun ɗan riƙe mutane da yawa, amma lokaci ne ya jaza haka nan. Bisa al'ada aka ce a gabatar da malam, to ni ma zan yi abin da aka ce in yi. Za mu amshi jawabin su malam da salati mai ƙarfi, salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, na shi ciyaman ya yi maraba da baƙi, kuma sai ba da haƙuri a kan ƙara program ɗin kusan a kan makare. Wani rana ta riga ta yi, kuma lokaci ya kan ƙure nan da nan, musamman ma da yake an sha ruwa tun da aka yau, kuma ba da haƙuri ɗabi'a program ne kuma dai Najeriya, saboda ba ne yake da a Najeriya. Shi ya sanya. Saboda dole kuma yake da abubuwa da yake ma su yi da yi wannan mutane da mun yi abin da ya kamata. To amma dai a Najeriya, kuma ta Najeriya kuma na ba da wasu. Kowa sani ne ba da ke da ya yi a Najeriya. Kuma ya shafi to a yi haƙuri da an fara da za mu bari mutane zuwa wani lokaci insha Allah. Kamar yadda shi ciyaman ya gabatar cewa maulidi ne da aka saba yin shekara, ya kai kuma ba shi ne na farko ba, ba shi ne na biyu ba, shi ne ma na biyar ba, ko na 10 ne wannan. To ka gani, to ko lokaci ana yin sa, amma wannan karan kamar yadda ce Najeriya, wanda Najeriya ta shafi al'amarin, sai ga ba a iya yin sa a daidai lokacin da ya dace a yi sa. Kuma babu a wurinmu, to, me faru?
صلاة على محمد وآل محمد.
Mu a wajenmu, dangane da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba mu da wani abu sunansa makara. Na'am, alhamdulillah, da yawa sun ba da sauran al'umma an samu an yi a daidai lokacin 12 ga wata, kamar yadda muka sani, da ma 17 ga wata, da mutane ba kowa ne ya san wannan rana ɗin ba, amma dai an yi Rabiul Awwal. Yanzu ga shi har muna cikin Jumada al-Akhira, wanda shi wata ne na haihuwar ƴarsa, tsokar jikinsa, Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Mu ba mu da ba gaskiya ya kamata da ya yi maulidi haka ne har shekarar da zagayowa lafiya. Mun ba na abu ne maulidi illa bayyana wa mutane wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya zo da shi, Me matsayinsa a wajen Allah ta'ala, kuma menene matsayinsa a wajen mu? Me ya zo ya yi? Wannan alhamdulillah an sha bayanai a cikin mauludi daban-daban, an karanta tarihohi, an karanta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa an haife shi a shekarar giwaye, sannan kuma ya shekara 10 a Makka yana da'awa. A cikin shekaru 10 nan ya yi fama da ƙiyayyar mutane da barazana ga rayuwa da kisan masoyansa da mabiyansa da takura. Ba ke magana ba ko ingancin addini ba shi ne magana shi ne me ne shi ne yana magana yana magana. To kaga wannan gibi ne da yawan gaske. Wannan kaga a rayuwar mu kenan ta ɗaiɗaiku wanda kowa zai yi, ba sai an sa ba sai da doka ake yin wannan. Kai ne za ka zaɓi ka yi da annabi, kai abin da annabi ce. In ka zo cikin matan ka duba, Allah ta cewa ya yi wani bi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Ya kai wannan manzo, ka gaya wa ƴaƴanka, matanka da ƴaƴanka da matan masu imani su lulluɓe jikinsu, hijabi. Da ke ka da matan masu iyawa gari, da ke kasuwa ka gani ko ba ka da ke ka da matan masu iyawa, kuma sun yi imani da Allah da Annabi, kuma suna fata shiga aljanna. Amma dai ka gani tufafin su ba ma su fita sai sun kura adaka, sun yi ado, kayan da za su ce muna wasu da suka yi karin magana sai ce ka kamata wannan zanen na wani ganin sarki zan zanen, wato ma'ana sai na sallah ake kawo irin wannan zane. Ba za a yi kwalliya ko abu sai da a fita a bar a fitar Kano ko mace za ta sallah za ta kwalliya. Wanda shi wani wannan sabanin koyarwar manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan abubuwan wanda muke da gibi tsakanin koyarwar manzon Allah da abin da muke yi, shi muke ƙoƙarin mu ga mun cike wannan gibi ko mu samu yarda da Allah madaukakin sarki. Wannan ba ra'ayi ba ne cewa in ina ra'ayi in yi ko in na zaɓa. In haka nan ne za a baka da ra'ayin ba za a yi maka annabi bai zo sha wahala a karya masa haƙura a zubar masa da jini saboda ya koyar da ke wannan. Allura ɗauki hatta shiga bayan gida, akwai da maza da wanda ke gaba gida, akwai da ke shiga ya ke shiga bayan gida ba wanda kuma in za a shiga bayan gida ya za a shiga, da wace kafa ake shiga, da wace kafa ake fita, ne ake faɗa, sannan ana kallon alƙibla ne ko ana ba alƙibla baya. Duk wannan annabi ya koyar. In an yi bayan gida za a ba alƙibla baya, ba a ba za a kallon ta, ba a ba da baya. Amma yanzu ya ga gani muna yi na rayuwa ya ga ganta ba magana ciniki ake ba, wanda yake Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe nau'o'i, ya bayyana nau'o'in ciniki daban-daban wanda ba daidai ba ne wannan irin wannan nau'in ciniki, irin su algushu, irin su musabara, irin su sauran nau'o'in ciniki wanda suna hukunci cewa wannan ciniki an haramta shi, wannan ciniki ba daidai ba ne, wannan an ya ba shi, wannan kaza, wannan kaza. Ka je kowace kasuwa ka yi tare da mutane, ka gana da mutane, ka ji mutum nawa ne yake kiyaye wannan ballanta na ya ci halal. Ko ana yin wannan ne kuma dan a samu a ci halal. Don mutum ya ci haram to zai kwana 40 yana ibada ba karɓa ba, loma ne ta haram. To ka je ka yi tare da mutane, sai ka ga ba kowa ne kawai wayo ne, ba kuwa ba ke da wayo shi ne ke ba, waye ne kasuwa shi ne ke ba kai ba ma wannan ba. Ko da abin da ya shafi duniya da addinin da duniya, sai ka je ka yi tare da mutane, sai ka ga mutane wato kamar muna zaune ne da ka. Kalli a je ka yi tare da mutane, je ka kasuwa da mutane, sai ka kasuwa ta ce ka je ka yi tare da mutane. Ka ce Allah ta malam muna lafiya lafiya, kai ne sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah na kuɗi ka bayar, amma da Allah ka dawo ba ku bismillah. Da Allah kai musulmi ne, ne musulmi ne, wasu mazhaba kai?
Sai ce maka menene ka? Maliki kake kwaikwayo wurin ibada, ko Shafi ko Hanbali ko Abu Hanifa ko Dawud Zahiri? Me zai ce maka? Wani ke kwaikwayo bai san wani kwaikwayo shi kawai shi musulmi ya taɓa sunan musulmi, amma yana kwaikwayon malam wane ne koya masa yadda zai bauta ma Allah? Sai ka sani wani abin da ke kana koyi ne da malami ko Shafi ko Abu Hanifa, shi just shi musulmi ne kawai. To ya kake ibada? Yadda na mutane ne, yadda na mutane. To yi masa tambaya ba abin da ya shafi rayuwar duniya, ka ce mashi wani constituency ne, wata rumfar zaɓe ce ta wata mazaɓa ne, wakilin gabas kake ko wakilin kudu ko wakilin yamma ko wakilin arewa, wani ne ɗan majalisar ku na jiha, wani ɗan majalisar ku na dokoki na tarayya, wani ɗan majalisar ku na wakilai? Bai sani ba. In ya sani, cikin 100 za ka samu 10 da ƙyar wanda ya san wannan. Wancan tambaya na addini kai za ka samu wanda ya sani bai wuce 10 cikin 100 ba. Na duniya ya tambaya bai wuce 10 cikin 100 ba. Wuce rayuwa muke. Wato shi bai san duniya, bai san lafiya, shi haka ne ke rayuwa. Ina dimokuraɗiyya? Ina mulkin jama'a? Ina majority? Amma lokacin da manzon Allah ya shiga Makka, duk ba da ɗaya maka ne kai maka ta Madina kai ba ki ɗayan Madina da suke hana sarauta.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
A fatawa Makka ba ki ɗayan maka ne manzon Allah sarauta, sai ƴan tsirarin ba su yarda ba, wanda ba su ga ƙirga su da ya nuna ba. Saboda manzon Allah kai shi ne majority da shi jama'a. Majority shi suke hukunci, majority ke hukunci a kan minority. Amma sai kuma yi mana da wani abu shi majority da minority, a ɗani minority ne ke mulkin majority, shi ne hakika. To wannan ba zai zama mafita gare mu ba. Kuma shi mulkin musulunci yana hankuwar ya samar da mutum ne daga wuta zuwa aljanna. Shi sanya bisa tauhidi yake gina mulkinsa. In ka za ka yi da ilimi da sunan Allah za ka yi ka ismi rabbika da mai ka ko amma ka ga bature da ya zo sai zama ilimin sa shine matsala. Ilimin bature sai zama shine matsala. Kamar wannan a Najeriya da ke rayuwa a Najeriya, masu ilimin ƙasar nan su ne matsala ne. Akwai wani wanda muke magana shi ke waya sai ce mana ai kwanan an yi taro, sa su ne manyan rauni sun yi taro, suka ce babban matsala ta sannan shi ne constitution na Najeriya wanda ake 99 shi ne babban matsala. Sun ce ni kuna da wani mahanga da ni sai ina ganin masu ilimin ƙasar ne matsala, domin shi kansa constitution ɗin zuwa suka rubuta masu ilimi. Masu ilimi, kowace ƙasa masu ilimi ke tsaro ta, amma Najeriya masu ilimi ke rusa. To lalata suke rusa ko limamai ko alamomi ko talakawa ke neman abinci a kasuwa? Wace rusa Najeriya? Masu ilimi. Shi kansu constitution masu ilimi suka rubuta, dokokin ma masu ilimi suka rubuta, amma kuma da dokokin da ilimin su ne matsalar ƙasa. Masu ilimin ta ne suka kai inda take. To tsamar da ita kuma sai an yi amfani da formula ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai musulunci ya yi zaman kashin kansa, kamar yadda ke annabi suke cewa ma kuma Allah ke cewa ma kana li akhudha akahu fi dinil malik. Yusuf ba zai kama ɗan uwansa akan system, nizam, system ɗin sarki ba. Lokacin da ya kama Bunyamin cewa ya ɗauki kofin sarki, ai ya kama shi ne bisa dokan addinin su na imanin wanda suke da shi, shine in an kama mutum a tsare na wannan lokaci sannan a sake shi ya shekara guda ko wata shida ko daidai ko guda ne ya ɗauko. Amma su a dokar Misra a wannan lokacin bulala ne sai gidan yari kai tsaye. Wannan doka ta bautar da shi ne gidan kai kawai maka hidima na tsawon lokaci, in ya gama da wannan kima da ya ɗauka sai a ce kai tsaye shi kenan. So an ta ce bai kamata Yusuf ba, Yusuf ba ba kinta Yusuf aka ba tsara ma Yusuf ma ka ya ku a fi dinin malik ba zai kama ɗan wasu a cikin Tsari system da sarki ba zai amfani da dokar sarki ya kama ɗan uwansa mumini ba. Wani ba ka ashe dini nizam ne. Inni akhafu an yubaddila dinakum, ki Fir'auna, ina jin tsoron Musa ya canza muku addini. Nizam, system, dini, nizam, nizamin addinin nan, nizamin da kake bi shine addinin da kake bi. To wani nizamin kuke bi? Ƙasar da ba ta da Ubangiji, ba ta da mahalicci, ba ta san da ba. Don misali, ba ta Ubangiji Najeriya ba ke in ka ce mata ba ma ba ka fara ma ba don ba mu yana da gona, yana da dodo da ko ba ka bane, yana tsoron dodo ba ta kama shi, yana kan sa ran ɗauke ba za su sa masa albarka. Dodo zai sa masa albarka, dodo ba zai albarka da shi ko ya wahala da shi ba. Ai shi ne Ubangiji ya taka da kowa, ko ba ka bane. In ka ce masa kafirai, in ka ce masa kafira, ko Najeriya kafira ce, ka fara kafirai. Don kafiri shi ne wanda ya san ni'imar Allah ya bijire masa. In ka ce masa mushrika, ka fara mushrikai. Don mushriki shi ne wanda ke haɗa Allah da wani. Wanda ya sa aka maka kasa ba wa da ya kurun nan. In ka ce wa halicci kamar zai ce Allah, sun san Allah, amma sai sun bi hanyar gumaka. Saboda haka ita ba mushrika ce ba, ita ba ba ce, ita ba kafira ba ce. Mece ce? Ubangiji ce. Gwamnatin Najeriya Ubangiji ce. Domin Ubangiji shi ne ba ya doka, ai ma gwamnati doka, doka na kama gwamnati, amma tana doka a kama mutane, tana kashe ma da yadda take so, tana ƙwace ma, tana hukunta da kai da ƙasar da abin da ka mallaka da komai kuma ne kuma. Saboda haka ita matsayin Ubangiji take. Kishiyar Allah, duk abin da Allah ke da shi tana da shi. Tana sawa da ƙarfi, tana hawa da ƙarfi, tana tsiyatawa. In ta ga dama ta tara maka dukiya, ta fi kowa kuɗi. In ta ga dama ta ƙwace, in ta ga dama ta baka, in ta ga dama ta kulle ka, in ta ga dama ta kashe ka. Duk abin da Allah ta'ala zai yi daidai hududu na shari'a na zahiri da za ta tana da wannan hurriya. Ƙasa ta ce mulkin ta ce. Hatta ƙasa in ka haka abin da ya wuce mita ko nawa ne, to na gwamnati ne. In ka wuce mita kaza naka ne, in ka wuce mita kaza to na gwamnati ne. Saboda haka ba mamaki gidanka a ruwa ce rijiyar da ka biya mata haraji saboda can ka shiga cikin hurumin gwamnati. Gidan da kake zaune ma dole ka yi certificate shekara 99. Da kake da kake ka ba masa da kai saboda zama kaya ne ba da ko na da. Saboda kai da Ubangiji ce. Tana doka, tana kaza, tana kaza. Shi ke da kada cewa akwai yawa. Da shi lokaci ya da fata Allah ya fara da mu kai mai fita ba na gaba da cikin yalwan arziki da koshin lafiya da ƙarfin imani insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi